Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa a cikin wannan littafi mai suna Hikayoyin Shehu Ja. Alhamdulillah. Wata rana an sace wa Shehu kuɗi kimanin jaka 2, sai ya tafi masallaci ya duƙufa tun farkon dare har gari ya waye yana roƙon Allah ya dawo masa da kuɗinsa. Sai aka dace a wannan lokacin wani daga cikin attajiran garinsu ya kasance yana halin tafiya a jirgin ruwa, sai iska mai ƙarfi ta taso tana neman ta kifar da jirgin. Sai attajirin nan ya yi bakancen cewa idan ya kuɓuta daga halaka ya dawo gida lafiya zai ba wa Shehu jaka 5. Saboda Allah, Allah da ikonsa sai kuwa ya hana afkuwar wannan hatsari. Attajiri ya tsira. Yana isowa gida kawai sai ya nemi Shehu ya danƙa masa kuɗin da ya yi bakance, ya labarta masa abin da ya faru, ya ce ai Allah ya tsirar da ni ne a albarkacin addu'ar ku, Allah ya saka da alheri. Da mutumin ya tafi sai Shehu ya yi shiru yana tunani game da wannan abu, sannan ya ce Allah da iko yake, yanzu da wani mutum na ba wa rancen wannan kuɗi da ya dawo mini da su ba tare da na shiga wani tashin hankali ba. Kai, hankalin ɗan adam dai baya gane sirrin da ke cikin hikimar Allah mai girma da buwaya. Dubi dai yadda kuɗina suka ɓata da yadda suka dawo.